Fayyace don sun hangi bayan ma'aiki za a samu wannan damuwa. Don yanzu muna da jama'a kashi uku ne: akwai lansaru, akwai muhajirun, akwai kuma ahlul baiti. Su ahlul baiti suna da hula guda biyu, lansaru suna da hula guda ɗaya, muhajirun suna da hula guda ɗaya, ahlul baiti suna da hula guda biyu. Domin ahlul baiti muhajiru ne, suna cikin muhajiru, sannan amma ba sa cikin lansaru, sannan kuma sun ƙara gaba zamowarsu ahlul baiti. Kaga suna da hula biyu. Muhajir ko muhajir ne sahabi ne, lansar kuma lansar ne sahabi ne, su ma suna da wannan da sahabbanci. To saboda haka sai suna ga cewa ya kamata a ce halifancin bayan baki ya koma gida ne. An fahimta? An dubi gida ne, tunda kayan annabtan nan na gidansu ne, na Ƙuraishawa ne, na Hashimawa ne, na manzo Allah ne. Ya kamata a ce ‘'ya'yansa ne ko jininsa ne ko zuri'ansa ne za su riƙe halifancin. To wannan shi ne ɗan kawo mana damuwa, wanda bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ta daga nan ne ainihin in an ci ma addinin musulunci ya fara samun wani saɓani. To wannan ne na farko, ko kuma in bai zama na farko ba, don sun kawo su kamar guda 19 ko 29, saɓanin da kwanciyar manzon Allah kawai aka samu. Na farko ya mutu bai mutu ba, aka zo tabbatar ya mutu. Bayan ya mutu bai aka tabbata ya mutu. Na biyun da za a yi yanzu, a ina za a rufe shi? Shine na biyu. Wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Aka kama wasu ce a kai shi Baki'a, wasu a to ai Baki'a nan shi ya buɗe ta, saboda haka babbar wuri ne, kuma yana da hadisai masu yawa akan tsarkin Baki'a da albarkar da ke cikin Baki'a. Kuma yake kai jama'a, kuma ƴaƴansa sun rufe, kuma da hannunsa manzo Allah shi ya rufe su a Baki'a.